Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi darajatil wadudu kashfil gummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Yau zan ba da sirri sai ya dallahu ba da yusra insan. Shi nake so in bayar, amma kafin in ba da shi zan yi magana akan kambun baka. Kambun baka akan shi zan yi magana. Mene in kai kambun baka zai kama ka? Mene ne yake jawo kambun baka? Kambun baka mummunan abu ne saboda ya fi rufe kurwa kambun baka. Kambun baka kai ya fi kamar misali a yi ma aiki a je a saka a makabarta, kambun baka ya fi shi ƙarfi. Saboda me yasa? Kambun baka iska ne mai rai, duk inda za ka je yana binka. Kamar yadda inuwanka yake binka. Ba shi da kyau. Zan gaya ma alamomi da dama wanda idan ka lura suna tattare da kai to ka san kambun baka ne da kai. In zo kuma daga baya in baka maganin kambun baka wanda yake wargaza shi. Saboda idan kana da kambun baka abubuwa da yawa suna ta faruwa da kai. Bari in fara da in akwai kambun baka ya za ka ji a jikinka. Na farko za ka ji ba ka jin daɗin komai. Kana saurin hawa, kambun baka yana yi. Na biyu za ka ga kuɗi zai yi wuya ya shiga hannunka. In ya shiga hannunka take zai ƙare. Kana da kambun baka. Wani za ka ji wani ya yi ma alkawari ko kuma kun yi alkawari da wani za ku yi abu kaza, daga baya abun ba zai yi ba. Kambun baka. Ko kuma ka yi magana da wani za ka siyar masa da abu. Ku shirya ku gama ya dawo kuɗin duka ba zai fita ba, rabi zai fita, sauran sai a yi Allah Allah a bayar. Kambun baka ne. Wani ya ma alkawari gobe ka zo karɓa abu kaza, in ka je ba ka same shi ba ma kwata-kwata. Kambun baka ne. Tsakaninka da matanka kullum faɗa. Kambun baka ne. Mummunan mafarki kambun baka ne ke. Mace yanzu kambun baka yana sawa manya za su zo. Wanda ba su kai ki ba suna ɗaukan kuɗaɗe da yawa suna ba su, amma ke da kika fi su fa sai su ɗauki abu ɗan kaɗan ko kuma su miki alkawari ba su iya yi. Kambun baka ne wallahi. Baka in wannan bai baki ba wancan zai bayar. Ko kuma ki yi maganar aure da wani ya ce mun rana kaza zan tura mutane, maganan ya shiririta. Ko kuma duk namijin da ya zo kun yi maganar aure daga baya ya canja da batsa. Kambun baka ne fa. Kambun baka ne ke yi. Yana sa kuma ciwon ciki na in filiyon ya zo wa mata, kambun baka ne. Maigida, bidiyoyin nan da nake yi, idan ka ga dama ka ce shirka ne, idan ka ga dama kuma ka ce magani ne, ni bai dame ni. Ni dai na san ba a haife wani tantiri wanda zai zo ya same ni a gida ya ce mun wane kaza abu kaza kake yi. In ka zo ba za ka tafi ba. Ko kai ko waye ne kai ka zama aljani. Ko aljani ne kai in har ka zo na haɗa ido da kai. Abun da ya sa ba za ka je ba zan gaya ma magana ne wanda ba ka taɓa ji ba. Musulunci musulunci ne. Dukkan mu musulmai ne, duk mai sallah bare yiwu ka ce mai arne ba in har yana sallah. Ka gane? Ko da yana wani aikin da ba ƙa'ida tsakanin shi da Ubangijin shi ne, kai meye ruwan ka? Eh? Kana zaune kawai kana zaman kashe wando, ka yi gulman wannan, ka yi gulman wancan. Idan ba ka zauna kana bin mutane kana roƙo ba, waye ne zai bi? Waye ne zai yi roƙo? Duk wanda su kake ganin su suna yawo suna roƙo munafukai ne. Kawai da za ka ji tausayin su ka ba su abu kaɗan kar su mutu da yunwa. In ba haka ba duk wanda ka gan shi saurayi lafiyayye bai da aiki sai roƙo ko sata. Tsinanne ne kawai. Sirrin nan da zan zo in baka yanzu ko kai tsinanne ne, in Allah ya yarda idan ka yi amfani da shi, tsinuwan da iyayen suka maka za su ma addu'a. In sha Allah. Ni ne Muhammad Maigida. Zan ɗauki sirri in bayar sai malamai ƙananan malamai su ringa ɗauka suna biyan buƙatansu da shi suna burga su ma su ma wani abu. Ina ba da sirrika da yawa, waƴansu suna ɗauka sai su juyar, su je su faɗa daban don a san su. Maigida, je ka yi karatu ya fi ka yi kofi nawa. Ko ka yi kofi ɗin maganganuna ni da kai ba ɗaya ba ne. Haka zalika ba za mu zo ɗaya ba. Kai kai ne, ni ma ni ni ne. Ni da kai ba ɗaya ba ne. Na fi ƙarfinka.
Mai gida, masu ce mana muna ba da magunguna shirka ne, su kuma suna ruƙuyya. Suna ruƙuyya wai malamin sunna, maganin sunna, suna ruƙuyya ai ko? Sannan abun da suke aiki da shi gaba da ruƙuyyan ƙarya ne ma. Bari in gaya ma abubuwan da suke haɗa. Ruwan zamzam, man zaitun, hantiti, da su suke aiki. Wannan ƙaramin aiki ne ai. Mutum ya cire 100,000, 200 ya baka ka je ka siyo hantitin 200, ka siya ruwan zamzam na 1,500. Eh? Ka siya man zaitun na 500 ka zo ka haɗa ka ce, ka je ka siyo kajiji, ka zo ka kwaɓa da hantitin. Hantiti ai mayu ba sa so. Duk ciwon kai mai tsanani idan ka zuba kaɗan a wuta ka yi hayaƙi kawai za ka ga ya ɗauke. To hantitin sun san da me aka haɗa? Su da suke wa matan mutanen ruƙuyya, a rufe ka a bargo a sa hayaƙi a danne. Ina ruwan malami da ka rufe matan wani da bargo a gidanka, ka ce wai ruƙuyya. Sai su ce shi ne maganin sunna, sauran duk shirka ne, 'yan bura uba. Ku abun da kuke yi ne ma ya wuce ƙa'ida, don matan aure in ya zo wurinka, gunda zai zauna daban, gunda kai kake zaune daban. Eh? Amma kai ne za ka rufe matan aure da bargo ka ce wai za ka mai ruƙuyya. Ka ji kunya. Ba wanda aka yi wa ruƙuyya a duniya wanda ya samu sauƙi. Ba za ka samu sauƙi ba saboda ƙarya ne. Akwai masu ruƙuyyan gaske, amma na yanzu duka neman kuɗi ne. Sannan su suna cewa muna shirka, sun fi mu yin shirka don su nasu damfara ne ma. Eh, ka ce mutum ka biya 300,000. Gaba ɗaya kayan da ka je ka haɗa mishi bai fi 5,000 ba, sauran duk ka riƙe. Wannan shine mugun damfara. Mu idan mun ce maka aikinka 500,000, kayan 500,000 ne za mu siya. Za ka gani da idonka ne, kai da kanka za ka san kayan da aka dama mai nauyi ne. Saboda hakki, ka ci hakkin wani akan ƙarya ba kyau. Za ka gansu da manyan timbi-timbi, ba koma timbin sai haram. Wallahi haram suke ci. Saboda idan mutum ya kawo ma kuɗi daidai kuɗin shi, ba ka yi mishi aikin daidai su ba, naira ɗaya idan bai yafe ma sai ka biya shi ran kiyama. 'Yan iska tsinannu, wai komai shirka. In shirka ne, a'a, ba kai ne wannan ba, ka zo ka same ni a gidana. Aikin da nake sai ka ce mun shirka, ka ga yanda zan yi da kai. Sai dai a ji labarinka a duniya, kai da kanka kan babu. Allah ya bani wannan ƙarfi. Ba wai zan tura mutane ne su ɗauke ka ko su tafi da kai fa. Malinta yana da secret da yawa. Kar ka kuskura ka tinkari malami irina. Za ka taɓe. Za ka ɓata rayuwanka. Wallahi za ka gamu da talauci. Wallahi za ka gamu da tsinuwa. Saboda me yasa? A yanzu haka a Afirka ba ƙasan da baya ganin bidiyo. Mutum mai kyau yana addu'a, mutum mara kyau yana addu'a. To addu'o'in da suke zuwa, ko da ban ma komai ba, ba za su bar ka ba. Saboda ka zama maciyi amana. Ka ɗauki sirrina ka yi amfani da shi. Duk da haka kana maganganu a unguwa. Amma ba komai. Za ka gamu da Ubangijinka. Amma duk ranar da muka yi arba da kai, sai ka yi da na sani me yasa mamanka ta haife ka. Wallahi sai ka yi da na sani. Me yasa mamanka ta haife ka? In sha Allah. To, sai jadallahu ba da Isra'ila kamar wanda an ɗaure ka, kambun baka yana jikinka. Kar ka je gun wani malami ya ma aiki. Kar ka zo wurina, ka tashi ka tsaya, ka yi abunka da kanka. Saboda Sayyidina Ali ya faɗa, "Karramallahu waja." Ya ce namiji ka duki ƙirji da naka na kanka. Khalid bin Walid ya faɗa, ya ce ba a san namiji da ragwanci ba. Duk namiji rago da ba a haife shi ba ma. Duk namiji rago ba da ba a haife shi ba ma, saboda bai kamata namiji ya zama rago ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fiyayyen halitta. Ranar da suna tare da maman shi da maman ta ɗan zauna Abuwai. Wannan tafkin Abuwai yake cewa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Muhammad, ka zamo namiji. Muhammad, ka zamo namiji," har sau uku. Saboda me yasa? Duk da shi annabin Allah ne, mamar ma ta sake mishi nasiha. Kuma ya zamo duk duniya sun san shi. Haka zalika, shi ne na farko, shi ne na ƙarshe. In ba ka son shi ba za ka shiga aljanna ba.
In baka kira sunan shi ba.